Da ba musulmai ba, amma in ka bata yayi talqabo ba dole ba ne sai ka yi. Akwai lokacin da zai zama abin zargi, akwai kuma lokacin da zai zama abin zargi ba. Sai shine abin da yake sananne. Wannan duk suna cikin sunna. Aske gashin mara sunna ne, shi ma yana cikin fitira. Aske gashin hamata, tsafta, sunna, fitira ce. To duka waɗannan in kai tattara su gaba ɗaya sai ka ba su sunna sunna. To irin wannan sunnonin daban. Sannan akwai kuma sunna ana nufin wani tafarki, wato wata hanya. A ce ni Ahlus sunna ne, ma'ana ina bin tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bisa ga yadda magabata suka fahimta. Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umaru, Sayyidina Uthman, Sayyidina Aliyu, asharatul bashirin bil janna, ahlul Badar, ahlul bait Ridwan, Uhud da sauransu duka. To waɗannan da suka yadda su suka fi kowa zama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su suka fi kusanci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su suka fi soyuwa gare shi. To dukkaninsu gaba ɗaya idan an tattara su, to sai a ce su ne magabata. To waɗanda suke bi masu cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya ana kiransu magabata. To bayan su sai kuma dukkanin sahabbai, sai kuma tabi'ai da suka bi sahabban. To daga nan kuma sai atba'u, su kuma su suka bi sahabbai, sai tabi'ai su suka bi sahabbai, sai atba'u su suka bi tabi'ai. To da duk wanda ya tafi da tsarin addinin su irin yadda wa'annan bayan Allah suka tafi, to shi ake cewa Ahlus sunna. Ko ya ce ni Ahlus sunna ne, ko ya ce bai ce shi Ahlus sunna ba ne, yayi shiru, to Ahlus sunna ne shi. Idan ya zo ya aikata wani aiki a ibada, waɗancan da muka lissafa ba su san shi ba, ba su yi ibada da shi ba, to suna wannan abin da ya bid'a. Amma kafin a ba abin suna bid'a, akwai matakai da ake bi wajen guda 10. Wannan abin da kake yi, ina hujjarka? Sai kawo aya. To yanzu ya kawo rabi. Wannan ayar da ka kawo hujja ce, amma ba za ta zama cikakkiyar hujja ba. Wa ya fassara ayar cikin waɗancan da muka lissafa? In an taɓa samun malam wani da malam wani sun fassara ta, to su kuma fassara ba magana su suke kawowa ba. Ana samun hadisi ne farko dai, aya ta fassara aya da aya su haɗu. Idan ba haka ba, sai a ɗauko wani hadisi sahihi sai ya fassara ta. Idan ba haka ba, sai a samu sabon manzon Allah sallallahu sun fassara ta. Idan ba haka ba, sai a samu tabi'ai, sai atba'u. Kaga dai magana za ta koma. To sai ka samu wasu sun fassara, to ko ba kuma za a ce eh, akwai fassararwa ne da malam wani sun fassara, amma ba shine rajihi ba. To yanzu in kai wannan abin ba sunan ka bid'a ba. Na ɗaya. Na biyu, sai ka zo kai wani aiki ba a same shi a Alƙur'ani ba, ba a same shi a hadisan manzon Allah sallallahu alaihi sunna ba, babu wani magabacin ka kai. Sai aka ce a wanda yayi wannan abun ya faru ne, yayi abin da yayi a ƙarni na huɗu, kai a ƙarni na uku. To wannan abun malamai su ne mai suna bid'a. Abin da bai zama addini daga hijirar manzon Allah sallallahu zuwa shekara ta 200 ba, ba a cika ambaton wannan abin da addini ba a mafi yawan lokaci. Yo ko su waɗanda suka rayu ɗin a wannan ƙarnin da suka kawo dalilai, idan aka ga wani dalili sarihi rajihi, to sai a ajana su, sai a ce ga wata magana da za a ɗauka. To balantana kai da ka zo kaza kaza. Shi yasa wacce maganar muka ce ba wanda ya tafi akan ta, ba a taɓa samun magabaci akan ta ba sai Mulla Aliyu Qari. Mulla Aliyu Qari shekara ta nawa? Ƙarni na 10 ya rayu, ko na 11 ma. Da haka maganar sa waccan ba za ta zama hujja ba, ba za a kafa hujja da ita ba, domin wanda yake kai yi wancan yaron magana ko mashin ɗinsa ne. To saboda haka ba za a ɗauki maganarsa ba. Shi ma wanda yake kafa hujja ko suke cewa waɗancan malaman sun ce kaza, to ai kuma su ɗin ne dai suka iya da kafa hujja da maganar kaza ko magana kaza ko magana kaza. Da haka ba a ɗauka wannan. To sai sunnar da muke magana akan ta shine wasu sunnoni, wasu abubuwa ne sun shafi ibada da ake yi. In an yi wannan ibada ana samun lada, to shikenan. A ciki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi zai kawai zai faɗa. Idan ya faɗa sai ya shiru. To sabban da suka zo baya sai su fahimci wannan aikin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ba wajibi ba ne. Shi ma aiki sallallahu alaihi wasallam bai ce ga sunna ga farilla ba, a'a. Shi shine jagora gaba ɗaya, jagora shugaba. Aikinsa ake bi.
Sai a kwaikwaita, sai a fahimta daga aikin ake fahimtar wannan abin wajibi ne, wannan ba wajibi ba ne, wannan sunna ne, wannan ba sunna ba ne, wannan mustahabbi ne. To daga nan ake bi a ciro wannan hukuncin. To a yanzu muna karanta kitabut tahara. Kitabut tahara da muke karanta, al-Imam Ibn Majah sai ya kawo wani hadisi wanda za mu kalla da ku mu duba mu ga ya za a fassara hadisin, yadda aka yi babun suna haka za a fassara, ko kuma yana ɗauka wata fassarar daban. Musulunci shi ya tsara mana rayuwarmu gaba ɗaya. In dai kai sunanka musulmi, musulunci ya tsara ma. In ba sunanka musulmi ba, to kana bin son zuciyarka ne, kana bin ra'ayinka ne. Waye shirye da kai? Kawai kai kaga dama, kai kaga dama ka ci abinci lokacin da kake so, kaga dama kai bacci lokacin da kake so. Kai da ba musulmi ba, ba ka da haramcin yin bacci lokaci kaza ko lokaci kaza. Za a kira sallah asuba, kai ai baka yadda da wanda ma za a bauta ba, ba ma mai kira sallah asuba ba. Ita sallah asuba ba ma ita ba, mai ita wanda ya ce a bauta mai baka yadda shi ba. Shi yasa za a yi sallah asuba 100 ba abin da ya shafe ka. Tsakaninka da mai yin sallah asuba ma rigima, kai a gurinka bauɗaɗɗe ne. Da haka to wannan kai ba musulmi ba ne, da haka hukuncin da za mu karanta yanzu bai shafe ka ba. To amma in dai kai musulmi ne, to abin da ake so ko abin da za a faɗa ya shafe ka, ya tattaro abubuwa masu yawa. Menene shi? Shine akwai muru'a. Menene muru'a? Shine mutunci. Akwai abin da yake mutunci ne. To shi wannan mutuncin da musulmi da ba musulmi ba, kirista ne, pagan ne, ko ma waye, in dai ba cikakken tataccen mara mutunci ba, to yana kare mutuncinsa. Akwai inda bai so a taɓa, ko da dai za ga yayi sakaci a wani gurin, amma ko yaro ne ya zama shekara 18, 19, 20, a shekara 20, shekara baya so a taɓa mai wani abu, saboda a ɗabi'ar da Allah ya shi na ɗan adam yana jin wannan abin ya fi mai komi mutunci. To a cikin muru'ar musulmi ya fi kowa cika. Menene bambancin? Wanda yake musulmi idan zai fitsari sai ya kalli ina ya dace yayi, zai kalli ina ya dace, zai tsuguna, zai duk yadda zai yi zai iya kare kansa. Wanda ba musulmi ba ruwansa, sai ya rabin cinyarsa ta fito ma shi bai shafe shi ba, sai ya cinye cibiyarsa ta fito bai shafe. Mata in ba a Kano, Kano da kake ganin ta dirgimin da ke Kano akwai musulunci sosai, akwai tsafta. In ka auna da wasu guraren in ka je gani za ka ga, saboda a Kano in ba sabon gari ka je ko wasu kasuwanni ba, ba za ka ga wasu abubuwa da mata suka shiga ba daidai ba. Amma ba Kano, kana wuce Kaduna, kai daga Kaduna ka fara kai gaba ka gani, gwargwadon yadda kai yamma gwargwadon yadda za ka ga rashin mutunci. To wannan yanayin da za ka gani su a gurin su ba laifi ba ne ba. Da haka to kaga wannan bai san mutuncin kansa ba ko ba san mutuncin kansu ba tamaman. To musulmi shi ya san mutuncin kansa. To sai aka ce idan zai yi fitsari bai kamata ya zo gefen hanya ya ba. Mun karanta wannan. To yanzu ba wannan hukuncin za mu ji ba. Menene hukuncin mutumin da yana fitsari ka zo kai mai sallama? To a nan zahirin babi za mu kalla ko kuma hadisi? Idan zahirin babi za mu kalla, to shine mutumin da yake, wato mutum ne yake fitsari, yana cikin yin fitsari sai ka zo kai mai sallama. Haka babi ya nuna. Amma wannan hadisi akwai tawili ko babu tawili? Za a fassara shi ko a'a ba za a fassara shi ba, haka za a bar shi? Idan haka za a bar shi, to meye hukuncin mutumin da ya zo farko dai kana fitsari sai ya maka sallama? To me ke hukunci haka? In kuma za a yi tawili sai a ce me? Wannan gaba ta farko da za mu tattauna kenan insha Allah, hadisi na 1 da na 2. Akwai abubuwan da an hana in kana yin su ka ai ma magana. Idan kana cin abinci ba sai an ma sallama ba. Idan kuma mutum ya ma sallama ba dole ba ne sai ka amsa ta daidai lokacin. Misali ka zuba kana haɗewa sai ya ce assalamu alaikum, ba zai yi ka ce wa alaikum salam haka ba. Ko ma ka amsa zaka ji bakinka ya cika da abinci, bai fito da magana sarahatan ba. Sai ka bari sai ka haɗe, in ruwa ne sai ka haɗe, sai ka ce wa alaikum salam. Kakka damu da dole sai ka amsa nan take. An fahimta? Na ɗaya kenan. Na biyu, kana alwala, ƙila ka shaƙi ruwa a hanci ko kana wanke fuska, to ba dole ba ne a ce ka je ka amsa wani sallama. Kana fitsari ko kana bayan gida, to ba dole ba ne ba a ce mutum ka amsa mashi sallama. An fahimta? Waɗannan abubuwan ba dole ba ne sai ka amsa sallama. In ma za ka amsa sallama, to ya zanto a ɗan gurbin, wato bayan ya yi sallamar daga baya sai ka amsa, ba yana yi ka ce wa alaikum salam irin yadda baka komai ba. An fahimta? Idan muna karatu nan gurin, Yanzu da muke karatu da ku, ba wanda zai zo ce assalamu alaikum, ko kula shi ba za mu ba, ba haka aka ce kai ba. Haka yanzu kai kana cikin masallaci, in ya shigo ba zai ce assalamu alaikum ba, masallaci zai wa sallama, kai bai shafe ka ba. Idan yau masallaci sallama, in gurin ka ya zo sannan sai ya ce assalamu alaikum, kai da ya zo gurin ka. A'a, sallah ya zo sai ya sallah, in kuna da alaka barkamu da yamma, in baka da alaka ya daga manu ko ya tafi, wannan shi ke kansa. An fahimta? To wannan su ne. To don haka ya qulul muallif rahimahullahu subhanahu wata'ala, babu rajuli yusallamu alaihi wa huwa yabulu. Babun da ya zo mutum ne aka yi mai sallama yana fitsari, ne ke hukuncin sa? Da Allah ka je wajen mai wancan ture-turen ka ce da Allah ya mana alfarma ta awa ɗaya. قال حدثنا إسماعيل ابن محمد الطلحي وأحمد ابن سعيد الدارمي قال حدثنا روح بن عبادة عن سعيد عن قتادة عن الحسن عن هضين ابن المنذر بن الحارث بن وعلة أبي ساسان الرقاشي عن المهاجر ابن قنفذ ابن أمير ابن جدعان قال يجي أتيت النبي صلى الله عليه وسلم, ناجي وجه manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ba sai ya gaya ma shi waye ba, da ji ka san sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, ba sai an ce da kai wannan sahabi ba ne. Ataitu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, naje wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa huwa halata kaunihi yatawaddau, na same shi yana alwala. Fa sallamtu alaihi, sai bai mun sallama ba, ai sai bai amsa, sai ne mai sallama, ni ne mai sallama kenan. Fa sallamtu alaihi, sai ne mai sallama. Falam yarudda alayya salama, bai dawo min da sallamar da ne mishi ba. Falamma faraga min wudu'ihi, da ya ƙari alwalar da yake yi, da ya gama, qala sai ce innahu lam yamna'ni min an arudda alayka, babu abin da ya hana mai shi maka da sallamar da kai, ba abin da ya hana nan amsa maka, illa anni kuntu ala ghairi wudu'in, ina cikin yanayin da ba na alwala ba, shi yasa da kai sallama ba amsa ma ba. To yanzu ya za a yi? Ha? Babu rajuli yusallamu alaihi wa huwa yabulu. Ina magana fitsari take a nan a hadisin? Ha? Ban ji ba. A baɗini fa a ina take? Na'am, a baɗini babu, a zahiri, zahiran wa baɗinan babu. Babu rajuli yusallamu alaihi, mutumin da aka yi mai sallama wa huwa yabulu, yana fitsari ko? Na'am, haka babi yayi tarjama. To sai ya kawo me yake fassara babi? Abin da ya biyo babin. In ka ce hadisi to littafin fiqh fa, abin da ya biyo babin. An fahimta? Yawwa, abin da ya biyo babi shi yake fassara me? Babi. In aka ce fasali, abin da ya biyo fasali shi yake fassara me? Abin da ke ciki fasalin kenan. To yanzu an ce ataitun nabiyya sallallahu alaihi wasallam, na zo wajen ma'aiki tsira da mace Allah su ƙara tabbata a gare shi yana alwala, ba a ce ya kewaya ba, ba a ce yana kewaya ba. Fa sallamtu alaihi fa qul ai assalamu alayka ya rasulullah, falam yarudda alayya salama, bai dawo min da sallama ba, bai amsa mini ba. Qala innahu lam yamna'ani min an arudda alayka illa anni kuntu ala ghairi wudu'in, ba abin da ya hana amsa maka, ina cikin yanayin da ba alwala. An fahimta? To sai a ce ihtimali na farko me? To da baka faɗa ba kuma ina faɗa kana miƙa da hannu, shine ai zai ƙwace magana ta. Sai a ce yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ke hakaitawa, to me ma za a ce tukuna, bari ma in baku, me za a ce?
Dangane da babu ko hadisi?
A dangane da hadisi babi, ai yanzu hadisi shi zai fassara babi.
Malam, dangane da hadisi, shi sahabin ya yi kalmar kinaya ce. Huwa ya tawaddau da ya magana.
To shine sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innahu lam yamna'ni min an arudda alayka illa anni kuntu ala ghairi wudu'in. Sharadi ne sai kana da alwala zaka asma sallama ka amsa?
Malam, shi ne zan fassara kalmar ta farko shi
To bismillah, to bismillah fassara.
Na malam, shi sahabin ya yi magana ne akan cewa ya zo ya tarar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana alwala.
Sallallahu alaihi wasallam.
To shine. To me ka ƙara a cikin abin da makaranta?
Isti'ara yayi.
To ista'ari ne?
Ma'ana alwalar yana nufin yana cikin halin yin tsarki. Yana kama ruwan.
To to
Shi sa Shehu Zala ya ce ni shi ma sai ya amfani da waccan kalmar abin da ya
ma'ana mutum ne yana tsugune yana kama ruwa sai wani mai sallama.
na
To na gane.
To ita kalmar da aka yi amfani da ita ta farko wudu'un shine aka ƙara maimaita cewa abin da ya hana ni amsa ma waccan sallama ta saboda ina tsugune ina kama ruwa, ma'ana ba ni a
Eh. Na'am. To haka faɗa hadisin? Innahu lam yamna'ani min an arudda alayka illa anni kuntu ala ghairi. To ya kenan?
Ya alwudu ta farko tana fassara.
A kai ka fassara, kai ka wannan fassara kake nan.
Eh, mala ai ai dama ai ko ana jin ra'ayi.
Eh, yau wato ra'ayinka eh.
Malam ya ce kuntu ala ghairi wudu'i. To ala ghairi wudu'i ɗin nan tana nufin ba alwala ba, wani ghairi wudu'i. Wato wani alwala kaga za ta iya wa lokacin yana bawali.
A to me bambancin ka da ta musban? Kai ai gara mata shi ta faɗan fuska ya ce kama ruwa, kai kawai fito da shi ka fili. Eh? Akwai magana? An ce
Mala ai
eh, a'a. Ba a zama a nan gurin. In ka zauna eh an tar wani in zai wuce. Mhm.
Malam, alwudu din ai tana ɗaukar ma'ana guda biyu.
To.
Tana iya ɗaukar tsarki, tana iya ɗaukar alwala.
Mhm. Haka aka ce?
Na'am.
To sai aka ce ba saboda ban da alwala, saboda yanayi na ban da alwala. An fahimta? To sai kuka kawo tawili guda biyu mata ƙaribi. قال أبو الحسن ابن سلمة قال حدثنا أبو حاتم قال حدثنا الأنصاري عن سعيد بن أبي عروبة فذكر نحوه. قال حدثنا هشام بن عمار قال حدثنا مسلمة ابن علي قال حدثنا الأوزاعي عن يحيى يعني بن أبي كثير عن أبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله عنه قال مر رجل على النبي صلى الله عليه وسلم. Wani mutum ya wuce ta wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa huwa yabulu, ma'aiki lokacin ya kewaya ya zagaya. Fa sallama alaihi, sai wannan mutum ya mishi sallama. Falam yarudda alaihi, sai bai dawo mashi da sallama ba, abun nufi bai amsa mashi ba. Falamma faraga, da ya kare alwalar, daraba bi, ko kuma da ya kare abin da ya kare, daraba bi kaffaihi al-arda, sai sa hannunsa mai albarka nagu sai ya buga ƙasa, ya durza ya durza, fatayammama, ya gurji ƙasa, sun maradda alaihi salama, sai ya dawo mai da sallama. To idan aka ɗauki wannan hadisin na biyu ya fassara magana kuku, an fahimta? Ko in ce kai ya fassara magana ka, to da kai ma da magana, eh, kai ma da magana ka a ciki. Abinda malamai suka ce shine ba zai yiwu a ce mutum yana kama ruwa ko yana fitsari wani ya zo ya mai sallama ba. Wasu malamai sun tafi akan zahiri cewa ai bai sani ba ne. Sai aka ce to ai ko bai sani ba akwai abin da yanayin mutum yana yi ba za ka mishi magana ba. To su sun tafi akan zahirin hadisi cewa bai sani ba ne ba. Amma albuwaiti wa man wafaqahu sun tafi akan cewa abin da ake nufi shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kewaya, to bayan ya kama ruwa ya zo yana alwala, yadda zahirinsa yake, wato yanayin da yake ciki yanayi ne na ba yanayin da yake tsarki cikakke ba, to shi yasa bai amsa mashi sallama ba. To yanzu me za mu ɗauka hukunci mu shine an hana idan ka ga wani yana fitsari ko bayan gida ka mai magana, an hana. Amma akwai yanayin da mai bayan gida ko mai wanda yake bayan gida ko yana fitsari ko yana sallah zai magana. An kawo ma kuɗi, kuɗinka ne ko kyauta ko bashi ko wani, kai kaɗai ne a gidan ko ana tsammanin akwai wani, sai ya zo ya doka sallama, wane shiru, wane ba kowa ne, kuɗinka ne dama. An fahimta? To wadan ya halatta in dai ba mugu ba ne, in ka gyara murya ya san me kake nufi, ko ba haka ba? In ya ce zai tafi ɗauko riga ka sako fito, ko sallah ce kana iƙama aka ce ga kuɗinka, ai ba iƙama an shiga sallah ba, a shiga sallah ba, ba haka ba ne ba? In ba haka ba sallar za ka yi ta gaba ɗaya ba cikin natsuwa ba. To sai ka je sai ka ce gani ba ni, kana ban ɗaki ba, ina ruwanka kai ba ni ko mi kwanan ta ba. A to ai ya danganta shi me zai sa ya shigo har cikin gidan nashi. A A hanya kuma yake me? A hanya kuma misali mutum yana, to ai abin da muke karanta kenan yanzu. Ko ai bai dace da hankali ba a ce mutum yana hanya yana fitsari kuma ganshi, to ai in ma rashin hankalin mutum zai, ai sai dai aje mai kuɗin kusa da shi. Amma da me zai ji? Da tsarki ko da riƙe butar ko da abin tsarkin ko da ansa kuɗin. A nan ma wannan ma magana ta ku ba idiya ce, kau ƙara kawo irin ta. A'a, daga waya akan me? Mutum yana me? A'a, me ma ya kai waya cikin banɗaki, me ya shigar da ita? Misali, eh, to yi mutumin da yake bayan gida, dan Allah ina ya ga waya muhimmiya, yana cikin wannan yanayin ma me ya kai shi wannan lokaci ya iya tantance wanda yake kiransa? Ai ya zama yaro kenan. A kana shiga dai kawai fa Ban ɗaki ka shiga gani aka ga sani.
Wala ba dai bane. Wani da ya sa nake da na kula da ya ce masa ya ce ne ba ya sa waƙa ba tunda za ta iya bayuwa shiga da ita ya ce kuma wallahi ina shiga da ita kuma sai a kira bai kuma Qur'ani ya tashi a bandaki. Sai gaskiya ya kamata ka cire shi.
To ka gani to Allah, a to wajen fatawa ne ka ji kenan. To a to ai bi misali, eh, shine ai nace wajen fatawa, ma'ana wajen ba wani fatawa ka ji.
Ni da na bai wani
To amma kai magana kamar Abubakar, misali mutum yana ban daki sai ya ji an kira, sai ya ga cewa kai ma sai ya ga kiran muhimmi ne, kalmar ya ga daban je ji daban, ya gani idansa, to yana wanka ya saba sabulu ya gani, ko kuma yana sauke lodi ya gani, a wannan yanayin yana yunkurin a ina ya samu damar yin wannan? Duk abu ne wanda ba zai bayo ba. Ai akwai uzuri, tunda aka yi waya an san akwai uzuri. Zaka kira mutum ya ce da kai ai muna sallah ne, a ai ina ban daki ne, a ai ina kaza ne, duk wannan akwai su. An fahimta? To kana sallah sai ka ji nan ma ana ina wana, ido na idan sai yau sai na maki shi, sai kai lif. An gane? In ɗagawa kake sai kai shiru saboda tserar da rai, ko kuma wani idan za a taɓa mutuncin wani, to nan ma ya halatta kai magana, ai kai ishara.
Akwai wanda shi bai kama ma ya tayar ma ko ba.
Ai aka ce da kai iqama ba sallah bace ba, shi yasa na faɗa ma.
Haka yace ai haƙuri ba zai sallah.
A to wannan wani dalili ne kuma, wannan wani dalili ne. Mu muna fitar da hukuncin da shari'a ta ce, kai kuma kana ba mu labarin wani can mai ra'ayin kansa. Ita shari'a tana duba abu masala dan adam ne a abu. Yawwa. قال حدثنا سويد قال حدثنا سويد بن سعيد قال حدثنا عيسى يعني بن يونس عن هشام بن بريد عن عبد الله بن محمد بن عقيل عن جابر بن عبد الله الأنصاري أن رجلا مر على النبي صلى الله عليه وسلم وهو يبول. Wani mutum ya wuce ta wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kiwaya, fa sallama alaihi, fa qala lahu rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza ra'aitani ala misli hadhihi alhala, daga yau idan ka gana irin wannan yanayin, fala tusallim alayka, ka kare mun sallama, ba a yi mu wannan yanayin sallama. Fa innaka in fa'alta zalika lam arudda alayka, ka sani idan kai mun sallama ba zan mai ma ba, na riga na gaya maka. Qala haddathana Abdullah bin Sa'id wal Husayn ibn Abi as-Sari al-Asqalani qala haddathana Abu Dawud an Sufyan an ad-Dhahhak bin Uthman an Nafi an Ibn Umar qala مر رجل على النبي صلى الله عليه وسلم وهو يبول فسلم عليه فلم يرد عليه. Wani mutum kenan, wannan mun karanta gashi nan, wani mutum ya wuce yau ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sallama bai amsa ba. Babu alistinja'i, wannan kamar mun karanta babu ne zo na tsarki, tsarkin ruwa kenan, a sa ruwa a tsarki. Zaka ce a'a to ai dama tsarki na san shi, eh kai kenan. A da saboda yanayin ruwa ba akwai tsarki na hoge, akwai tsarkin da ake na hoge, sannan kuma in an samu ruwa a yi amfani da ruwa, ko kuma wasu tsarkin hoge sannan kuma su biyo da ruwa haka. A'a, kada ya zauna nan dai, kamar nan zai fi. قال حدثنا هناد بن سري قال حدثنا أبو الأحوص عن منصور عن إبراهيم عن الأسود عن عائشة رضي الله عنها قالت, نانا عائشة تشي ما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم خرج من قائد قط إلا مس ماء. Ban taɓa ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga ban ɗaki ya fito ba face sai ya samu ruwa ya kama, sai ya kama ruwa ya yi amfani da shi. قال حدثنا هشام بن عمار قال حدثنا صدقة بن خالد قال حدثنا عتبة ابن أبي حكيم قال حدثني طلحة بن نافع عن أبو سفيان قال حدثني أبو أيوب الأنصاري وجابر بن عبد الله الأنصاري وأنس بن مالك Anna hadhihi al-aya nazalat, wannan ayat ta sauka ne fihi rijalun, a cikinsa masallaci din akwai wasu mazaje, akwai wasu mutane, yuhibbuna an yatadahharu, suna son su tsarkaku. Wallahu yuhibbul mutahhirin, Allah yana son masu tsarkakuwa, shine waɗanda suke son a suke idan suka yi bayan gida ko suka yi fitsari, to za su zo su kama ruwa su tsarki da shi. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ma yake ce ya ma'asharal ansar, ya ku mutanen Madina, inna Allah qad athna alaikum fi tuhuri, Allah ya yabe ku game da sha'anin tsarki. Fama tuhurukum, ya kuke yin tsarki ne na ji Allah ya yabe ku? Qalu, suka ce natawadda'u lis-salati, mukan yi alwala in za mu sallah, wa naktasil min al-janaba, haka mun samu janaba muna yin wanka, wa nastanji bil ma'i, kuma ba ma tsarkin hoge, muna yin tsarkin ruwa. Qala fa huwa zaka, ya ce eh, to ina ga wannan tsarkin da kuke na ruwa shi yasa Allah ya yabe ku. Fa alaikumuhu, daga yau ku ci gaba da yi, ka ku dena. Qala haddathana Ali bin Muhammadin qala haddathana Waqi'un an Sharikin an Jabir an Zaid al-Ammi an Abi Siddiq an-Naji an Aisha radhiyallahu anha أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يغسل مقعدته ثلاثا. هذا الحديث ضعيف. من ذن الله صلى الله عليه وسلم yana wanke mazaunarsa sau uku. Qala Ibn Umar fa fa'alna fa wajadnahu dawa'an wa duhuran, sai muka yi haka, wato in muka yi bayan gida sai mu wanke duburanmu, sai muka samu wannan yin hakan magani ne daga matsalar basir, magani ne kuma daga tsarki ne, kuma magani ne. Amma dai wannan hadisin da'ifi ne sanadan wa matanan. قال أبو الحسن بن سلمة حدثنا أبو حاتم وإبراهيم ابن سليمان الواسطي قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا شريك نحوه قال حدثنا أبو كريب قال حدثنا معاوية بن هشام أم يونس ابن الحارث عن إبراهيم ابن أبي ميمونة عن أبي صالح السمان عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم نزل في أهل قباء. To a nan Allah ya yabi mutanen Quba, fihi rijalun yuhibbuna an yatadahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Qala kanu yastanjuna bil ma'i, suna yin tsarkin ruwa. To tsarkin ruwa shine kat kenan. Fa nazala fihim al aya, sai wannan aya ta suka. In mutum zai tsarkin ruwa kat, to wanda yake musulmi shi ya san wannan darajar. Wancan arnan da kake kwaikwaita, in za ka yi tafiya irin tafiyarsa, in za ka yi magana irin maganarsa, yanayinka, shakalinka, gaba ɗaya irin nashi kake, to ba shi da hankali shi. To mara hankali ya za ka koyi da mara hankali? Kai da kake da hankali, kai da kake da tarbiyya, kai da kake da tsari, ya za ka koyi da mara hankali? Menene rashin hankalinsa? Rashin hankalinsa shine zai je ya ci abinci ya ƙoshi, ya je ya zauna kan inda ake bayan gida, ya loda, dama ya loda, ya sauke lodin da ya gaba ɗaya. Idan ya sauke sai ya ciko daro ko botiki da ruwa, sai ya kora wannan abin da yi, ya sa ruwa ya kora gaba ɗaya ya tafi. Kaga ya wanke inda ya bayan gida. Me ya kamata yi? Sai ya wanke bayan gidan da ke jikinsa. To sai ya ciro me tissue. Tissue zai ciro. In ya ciro sai ya goge duburarsa, sai ya sa wandonsa kuma ya je tafi, kuma kai kai koyi da shi. Ya fa wanke inda bayan gidan ya zuba, maimakon ya wanke jikinsa sai ya je wanke dubura, ai sai wanke inda bayan gida ya shiga ya bar duburarsa. To wannan kuma kai shi ki birge ka, shi kake so. Wannan da kake so ɗin nan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya gaya maka wannan mutumin ba abin so ba ne ba. Kuma kai a gefe guda da an magana, ai mu masoya manzon Allah, soyayya manzon Allah da soyayya arne kuma ba zai yiwu su haɗu ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba soyayya ba ma irin wannan soyayyar, soyayya ce ta aure. Maybe akwai sha'awa, maybe akwai son zumunci, maybe akwai buƙatar ɗan adam ya ƙara mata, ba haka ba ne ba? Sayyidina Aliyu ya je zai wa Nana Fatimatu Zahra kishiya, amma wanda za a auri ɗin babanta ga waye shi. Nana Fatima ta zo ta ce, ya ma'aikin Allah, mutane suna cewa baka damu da iyalinka ba, kana kawaici, baka damu da abin da za a yi wa 'ya'yanka ba.
To ga Aliyu dan Abi Talib nan yana neman aure, zai auro min ƴar wani ya kawo mini. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hau kan munbari ya ce, ya ku mutane, tabbas wane auratayya kafin musulunci ta haɗa mu da shi, kuma ina auren mai da ya ko ya aura daga gurina, kuma ya yi min alƙawari, kuma na sa bai cika alƙawari ne, bai saba mun ba. Amma ku sani yanzu ba zai yi ina annaban Allah kuma sirikina ya auro ƴar maƙiyin Allah su zauna a tuta ɗaya ba, ba zai taɓa yiwa ba. Ko dai Aliyu yana da dama ya saki Fatima, wannan ra'ayinsa kenan, sai ya je auri wancan ko kuma ya bar neman auren. Me ya faru? Sai na ya bar neman auren. Manzon Allah sallallahu ya hana ƴar masoyin Allah da ƴar maƙiyin Allah, ƴar masoyin manzon Allah sallallahu da ƴar maƙiyin manzon Allah sallallahu su zauna guri ɗaya. Kai ga san arne da kake mashi so sosai, kuma ga soyayya manzon Allah sallallahu ta ina zai yi? Ga san saban Allah cikin ka fal sabo fal, kuma ga san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a ina zai yiwu? Shine abin da na gaya muku, idan mutum ya zama mawaki ko ashirare sai ya zo ya ce shine wai masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kamata ya mai bulala, wallahi ashira musulunci sai ya dore shi. Ai wasa ne ma, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yaushe zama haka? Mutum ya zo ya yi ashiraranci fa yake, saban Allah fa yake, saban Allah fa. Waka da rawa ita ba wanda ya isa ce da kai waƙa. Idan ma misali ya ce da kai waƙa ta halatta, to shikenan lada nawa ake samun an ji? Wace mai piano ko mara piano, wace wadda ta yi minti nawa, adadin lada nawa ake samu? Ni da kai ba mu isa mun yi wannan ijtihadin ba. Ko ba komai sai dai ka san yadda zaka kawo ta, amma dai ba lada. To abin da ba lada wannan fa in an ma cire cewa ba laifi kenan. To kuma shi kullun sana'arsa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sharadin an sa addu'a ma sai kana cin halal. To wani gashi abincinsa, abin da ya tohu da shi, abin da yake abin tufafinsa, in yi addu'a zai ansa. Kai kuma kullum ko da ya zanto istidraji aka yi maka, kana saban Allah da shirinsu, kuma aini masoyi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƴan uwa mu so manzon Allah mu a'a. To kai kuma yaushe ka zo malamin da za ka ga mutane yadda su manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Wannan san zuciyarka ne da ka so abu kawai sai mutum ya fake shi Allah ne mai wayo ne ko kana mai da za ka zo ka saba Allah awa 24, kuma yanzu ka zo ka yi wata ibada ka ta minti 10. Allah fa ya san kowa, ya san ka, ya san, wato Allah ba mutum ba ne, ni da kai zan iya ɓoye ma abu ka ɓoye mun, amma shi Allah ya san komi. An gane da kyau? Saboda haka ba abun wasa ba ne ba. In dai ana to ai a san kama da abu, mun ce law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'uhu. Abu dai budurwa ce fa, budurwa budurwa budurwa, ba san addini ake budurwa ba. Ballantana ba lokacin ba musulunci, ya ce agharraki minni anna hubbaki qatali wa annaki mahama ta'mar qalbi yaf'alu. Bai saba mata ba, duk abin da tace yayi mata sai yayi mata saboda ƙaunar da yake mata. To inda kana son manzon Allah sallallahu alaihi da gaske, ai ba ma sai an ma wa'azi ba, ma sai an ce kake wannan abu ba, ai masoyina ya hana in yi, ba na buƙatar yanzu a gaya mu. To a gefe guda masoyinka baya yin abu, kai kuma kana yi. A gefe guda masoyinka yana yin abu, kai kuma tsakaninka da abin sai rigima, to kuma kai masoyinsa ne. Ai naka taba haka? Ai ba zai yiwu ba. A siyasa ga wani a jam'iyya kaza ko a fati kaza, ni masoyinsa ne kullum, amma ranar zaɓe sai ka ebi mutane da kai da iyalinka sai kuka je ku zaɓi wani kishiyarsa, kuma kullum ka zo ka ce ni ne masoyin wani. A'a, to me yasa baka zaɓe ba? Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. To haka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan fa ibada kenan fa. Wannan wancan soyayya ma ba soyayya ce ta ibada ba. Eh, su muta abin da yake faruwa hadisin farko na sayyidina Anas, kaga akwai daga Abi Ayyub al-Ansari. So wannan hanyar da ta biyo ya nuna mutanen Madina dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Wanda kuma dama ka fi sani ya shahara shine wannan hadisin na Quba, amma kuma wancan yana da inganci sama da wannan. Saboda haka sai a ce mutanen Quba su ne dai mutanen Madina ake nufi. Su wasu kuma malamai suka ce a'a, mutanen Quba da mutanen Madina Allah ya bi su suna wannan. Babu man dalaka yadahu bil ardi ba'da listinja. Babun da ya zo ne idan mutum ya fito daga ban daki to ya sa hannunsa ya gurza ya gurza a jikin ƙasa. Idan babu sai ka sa sabulu ko toka, ita ma tana kashewa. Qala haddathana Abubakar bin Abi Shayba Wa Ali bin Muhammadin qala haddathana Waki'un an Sharikin an Ibrahim bin Jarir an Abi Dhura ibn Amr bin Jarir an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam qada hajatahu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya biya bukatarsa. Thumma stanja min taurin, sai ya zo ya tsarki daga kasko, kasko na ƙasa. Thumma dalaka yadahu bil ardi, sai sa nan mai albarka ya gurza ƙasa, ya gurza. Qala Abu al-Hasan bin Salama haddathana Abu Hatim qala haddathana Sa'id bin Sulaiman al-Wasiti an Sharikin nahawu. Qala haddathana Muhammad bin Yahya qala haddathana Abu Nu'aym qala haddathana Aban bin Abdullah qala haddathani Ibrahim yani bin Jarir an abihi anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam dakala al-ghaidata, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga cikin duhun ciyawa, gaida cikin duhun bishiyoyi, inda bishiyoyi suke da yawa shine gaidata, ya shiga wajen duhun bishiyoyi. Faqada hajatahu, sai biya bukatarsa. Fa atahu Jarirun bi idawatin, sai Jarir ya zo mai da buta min ma'in. Idawa shine salka da aka yi ta da fata. Na'am, ciya geza a shine geza din. To a tuni bishiyoyi aka ce masu duhu, to ila geza, geza ita ai ga ba bishiya bace. Eh, a a ba ciyawu ba ne. Ka baka san geza ba kenan. Ya geza take? Na ɗaya ana me? Ana saka ta a sa a danga. So da ai kaga siririya ce, zai wahala ta kai kauran hannuna. To kuma geza ana me da ita kuma bayan nan? Na? Rambu? Kwando. Yawa, da geza ana kwando, ana akulki. Aha. Boto, abin da ake dora boto? Oh, na fallon ciki kenan. Da gezar. Kuma ana shaɗi da geza. Ana yi da kanya. Ko? Eh? A, to shine ni ma na tsaya nake ƙara tambaya kuma. To ai shi da aka ce bishiya aka ce. Babu tagadiyatil ina'i. To kaga wani abun da musulunci ya zo ya koya maka. Idan kana da randa, to a rufe randa, ka a baranda a buɗe da daddare ko da rana ko da yaushe, amma da daddare shi yafi. An fahimta? Idan kuma na da ne salka ce, so ta fata, idan akwai ruwa a ciki sai a ɗaure bakinta, shine ka. Idan kuma a wannan abar gora, sai a ɗauki wannan abin da ake sa sai a saka a ciki, zai zanto ya rufe. An fahimta? Sai me? Tukunya, ita ma kula ko dama ai ba sai an faɗa ba, a rufe take. To wannan duka za a iya sawa sai a wannan ɗinsa, sai a rufe. Tulu, tulu, eh, za a iya sa abu a rufe tulu, za a iya sawa a rufe tulu. A'a, turmi ya danganta, ai babu abinci a ciki, amma dai saboda tsaro din sai a rufe, saboda kila a manta da safe kawai an karkada a zo a daka abu ko? Duk abin da aka san aka bar shi wani ƙwaro ko wani cuta, wani abu zai iya shiga, to sai a cire shi. قال حدثنا محمد بن يحيى قال حدثنا يعلى ابن عبيد قال حدثنا عبد الملك ابن أبي سليمان عن أبي الزبير عن جابر قال أمرنا النبي صلى الله عليه وسلم أن نوكي أسقيتنا. من دان الله صلى الله عليه وسلم يا umarce mu mu rufe, ai mu daure salka da muke sa ruwa, wa nugaddiya aniyatana, mu rufe mu kulle kwanuka mu ko tukwanen mu. قال حدثنا اسمة بن الفضل ويحيى بن حكيم قال حدثنا حرمي ابن أمارة ابن أبي حفصة قال حدثنا حريش ابن الكريتي, وانا حريش بن كريتي دروني. قال أنبأنا ابن أبي مليكة على هذا فالحديث ضعيف. عن عائشة رضي الله عنها قالت كنت أضع لرسول الله صلى الله عليه وسلم ثلاثة آنية, na kasance ina ajiye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abubuwa guda uku da yake alwala da su. Min al-layli, da daddare, mukammara, zan rufe su, shine ka ɗauki wani abu ka dora ka rufe abin. Ina an li dahurihi, akwai butar da yake alwala da ita, ina rufe ta. Wa ina al-liswaki, akwai wanda yake ruwan da yake zuba ya kurkura ya aswaki, ina rufe shi. Wa ina al-sharabihi, kofin sa da yake shan abin sha. قال حدثنا أبو بدر عباد ابن الوليد قال حدثنا مطهر ابن الهيثم قال حدثنا علقمة ابن أبي جمرة الضبعي عن أبيه عن أبي جمرة الضبعي عن ابن عباس قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يكل طهوره إلى أحد. هذا الحديث ضعيف جدا. من ذن الله صلى الله عليه وسلم ya kasance baya wakilta wani a wajen abin alwalarsa, ko ya ɗibi mai ruwa ko ya sa mai ruwan wanka, baya wakilta kowa. Wala sadaqatahu allati yatasaddaqu bihi ko biha, ko sadaka da manzon Allah sai ɗauka zai baya barin wani yayi. Yakunu huwa alladhi yatawallaha bi nafsi, zai zanto shine yake jibintar lamarinta da karan kansa, shi yake jibintar lamarinta da kansa zai. Amma wannan hadisin yana da rauni kamar da muka faɗa. Akwai guraren da suka zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana kawo mai abin alwala. An fahimta? Ana iya kawo mashi, a'a nan din ma dai mun ki. Ku gane idan ya haka zai mana duhu ne. A'a ga gurin da aka baka. Babu gasalil ina'i min wulugil kalbi, babun da ya zo na kare idan ya tsoma baki a abu. Abin da ake so kare, akwai magana da malamai suka faɗa amma ban san ingancinta ba, amma na karanta cewa annabi Adam alaihi salamu, Allah haka fa na karanta amma ban san ingancinta ba. Annabi Adam alaihi salam Allah ya halice shi da laka, wannan kam haka ne. To da aka kwaba lakarsa kamar yadda ma aka faɗa, an haɗa ƙasa ja da baka da sauransu, shi yasa duk ƴaƴan Adam muke kala kala. To da Allah ya suranta shi, gashi a surance kamar gunki haka. To sai Iblis ya zo, da Iblis ya zo ya gani shi sai ya tofi, ya tofa mai a cibiyarsa irin dan wulakanci da raini. To shine malaika Jibrilu ya shafa wannan abin na tofin Iblis, ya wurgi da shi. To da ya wurgi da shi ya faɗi wani guri, to daga wannan gurin da wannan tofin kakin shi aka halicci shi ai kare. Haka na karanta amma ban san ingancin ta ba, shi yasa su ma da suka ce wallahu ta'ala a'la wa alam, haka suka faɗa. An fahimta? To kare yana da cuta a bakinsa. Har yau abin da ya bayyana shine idan aka aje abinci ko aka aje abin sha, idan abin sha ne sai kare ya zo tsoma baki, to abin da ke kan mutum shine ya kwararar da wannan abin, a kwararar da shi gaba ɗaya. Wannan shine abin da ke kai. An fahimta da kyau? Na ɗaya. Na biyu, bayan an kwararar sai a zo a wanke abin sau bakwai. Na takwas ɗin nan malamai suka ce akwai irtirabi a cikin isnadi da maganganu, da haka dai za a wanke su bakwai. Wanki na farko da ƙasa. Amma al-Imam an-Nawawi haka as-Saharanfuri sun tafi akan cewa ya kamata ya zanto ƙasar ta farko ce, tunda in ya zanto na bakwai ɗin kasa ƙasa, to da me zaka ɗaure kuma? Dan ka ƙara ɗaurewa to kuma ka ƙara adadin da aka baka. Sai suka ce to san samu in ka juya abin ka sa ƙasa, idan ka sa ƙasa ka gurza ka gurza ka gurza, shikenan. Ya ake yi? Yadda ake yi suka ce abu guda biyu. Na farko zaka iya sa ƙasa ɗin, idan ka sa ƙasa sai ka zuba ruwa, in ka zuba ruwa sai ka gurza ka murza ka dirje ka dirje ka dirje sai ka ɗaure. Ko kuma ka kwaɓa ƙasar da ruwa sai ka riƙa ɗibanta kwaɓaɓɓiya, kana murzawa kana dirzawa. Duka guda biyun nan na gani malamai sun faɗa a littafi, haka suka ce haka za a yi. To za a wanke ƙasa, ita ce take kashe wannan cutar da ke bakin kare. Za ka ce to da kenan kamar ban ɗaki mun gani an sa hannu, ai an sa hannu a ƙasa an goge, za a iya sa toka, na ce kuma za a iya sa sabulu. To shi ma kwano za a iya sa kilin? A'a, har yau abin da masana suka nuna, in dai kare sa abu, kilin baya kashe wannan, sabulu baya kashe. Har yanzu ba a kilin ko sabulu ko wani sinadari zai kashe wannan abu, ƙasar dai da aka ki ita ce. Da haka wannan mu'jiza manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. Da haka har yanzu ƙasa ake sawa sai a wanki. An fahimta? Shari'a kenan, ita ta hana, haka zaka bi. To a gefe guda kuma shari'a ce ta baka dama idan kare kamo ma abun farauta, nan koma baki ko can kuma haƙoransa ya sa ya kamo abun kuma ka ce ka ci. Me yasa haka Allah ya yi? Shi ya tsara addininsa, ya aiko manzo sallallahu alaihi wasallam. Kai ba kai ake buƙata, kai halitta ka kai waye kai da sai an buƙaci ra'ayinka. Abin da ke kanka kai imani ka bi. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا أبو معاوية عن الأعمش An Abi Razin qala ra'aytu Aba Hurairata yadribu jabhatahu bi yadihi. Naga sai na Abu Huraira yana sa hannu yana buga goshinsa mai albarka, yana irin takaici. Wa yaqulu, yana cewa ya ahlal Iraq, ku mutanen Iraq, antum taza'umuna, antum taza'umuna, wai ku kuke rai cewa anni akdhibu ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wai ina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarya. Li yakul lakumul mahna'u, to idan ma ƙaryan nai, ku ne za ku samu lada tunda kuka je kuka yi aiki, ku ne za ku samu garaɓasa tunda kuka ji. Wa alayyal ismu, ni kuma da na yi ƙarya zunubin na kaina ba yana kan ku ba ku. Ashhadu, tabbas ni, ku shaida ku ji, na tabbatar, la samitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, na jima'i kina cewa idza walagal kalbu fi ina'i ahadikum, idan kare tsoma baki a kwanan ɗayan ku, fal yaghsilhu sab'a marratin, ya wanke shi su bakwai. Qala haddathana Muhammad bin Yahya qala haddathana Rawh bin Ubada qala haddathana Malik bin Anas an Abi Zinad an al-A'raj an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala idza walaga al-kalbu fi ina'i ahadikum falyaghsilhu, in kare tsoma baki a kwanan ɗayan ku ya wanke shi sab'a marratin, sau bakwai. Qala haddathana Abu Bakar ibn Abi Shayba qala haddathana Shababa qala haddathana Shu'ba an Abi Tayyah qala sami'tu Mutarrifan yuhaddithu an Abdullah ibn Mughaffal anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala idza walaga al-kalbu fil ina'i faghsiluhu sab'a marratin, wanke shi sau bakwai. Wa afiruhu saminatan biturab. Wannan ƙarin suka ce akwai magana, shine a sa na takwas ɗin a wannan ɗinsa a murje a gurje. Qala haddathana Muhammad bin Yahya qala haddathana ibn Abi Maryam qala anba'ana Abdullah ibn Umara an Nafi' an Ibn Umara qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza walaga al-kalbu fi ina'i ahadikum falyaghsilhu sab'a marrat. Babu al-wudu'i bi su'uri al-hirrati war-ruksatu fihi. Babun da ya zo na yanzu aka faɗi kare, to sai kyanwa. Ita kyanwa idan ta ci abinci babu laifi zaka ci, kana ci tana ci babu laifi. In ka saba mata da haka zaka iya rage mata ka bata, za ta iya zo ta sa baki ka ci abinci ko ka sha ruwa, ba a hana ba. Kyanwa ba a hana in ta sa baki ka sa bakinka ba, ita ma shari'a ce ta baka dama, shikenan. Qala haddathana Abubakar bin Abi Shayba qala haddathana Zaid bin al-Hubab qala anbana Malik ibn Anas qala akbarani Ishaq ibn Abdullah ibn Abi Talha al-Ansari an Humaidata bint Ubaidati bin Rifa'a. Wannan hadisin ya inganta, amma Ibn Manda ya rauna shi saboda Humaidata. An Kabshata binti Kabin wa kanat tata ba'd walad Abi Qatada annaha, ita wannan baiwa Allah, sabbat, a riwaya Imam Malik sakabat, sabbat li Abi Qatada ma an yatawaddau bihi. Ita ce ta zo ga ruwa a buta tana zuba, Abu Qatada yana alwala, yana alwala, yana alwala da wannan ruwa. Faja'at hirratun, kawai sai ga kyanwa ta zo, tashrabu, tana sha daga ruwan, wato ruwan an ce fasabbat ai fasagat, bi ma'ana mala ta mai haka, ta tuntsira mai, tana tsiyaya mai. Sai kyanwa ta zo ta sha daga wanda take tsiyaya, ba wanda ya zuba ƙasa ba. In wanda ya shiga ƙasa ne ba za ta yi mamaki ba ai. Fa asgala hal ina, sai ya tuntsira haka, ya tuntsirawa, ya za a cikin ya karkatawa kyanwa ne wannan mazubi. Fa ja'alat anzuru ilai, sai na sanyi ina duba gare shi. Fa qala yabnata aki, ya ce yabnata aki, ba lalle ba ne ta zanto dan uwansa. Laraba suna faɗa haka, ya ce yabna ammi, yabna ati, yabnata aki, ba wai dan din kai dan baffansa ba ne ba. Atajabina, mamaki kike hala? Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma yake tsira da mace Allah su kara tabbata gare shi ya ce innaha laysat bin najasi, kyanwa ba najasa bace ba. Hiya min at-tawafina aw at-tawafat, tana cikin mai kaiwa da komowa, dan haka kyanwa ba ta cikin laifi, ba laifi ba ne ba dan an me, dan an sha abin da ta tsuma baki ko an ci. قال حدثنا عمرو بن رافع وإسماعيل بن توبة قال حدثنا يحيى بن زكريا ابن أبي زائدة عن حارثة أمرة عن أمرة عن عائشة رضي الله عنها قالت كنت أتوضأ أنا ورسول الله صلى الله عليه وسلم من إناء واحد قد أصابت منه الهرة قبل ذلك. Ni da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mun kasance muna yin alwala, sai mu ɗibi ruwa mu alwala. Idan muka yi alwala da wannan ragowar ruwan da kyanwa ta taɓa shan wannan ruwan ta rage shi. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبيد الله بن عبد المجيد يعني أبا بكر الحنفي قال حدثنا عبد الرحمن ابن أبي الزناد عن أبيه An Abi Salama an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: al-hirratu la taqda'u salata li'annaha min mata'il baiti. Hadha al-hadith da'ifun. Aka ce wai kyanwa ba ta yanke sallah. Idan kyanwa ta wuce ta gabanka ba ta yanke sallah ba, kamar yadda da in an ce kare in ya wuce ko mace ko jaki, to amma ita kyanwa in ta wuce ta gabanka babu komai. An fahimta? Babu laifi. Sallah ka tana nan, tana ta ma kyanwar ce ma ta janyo wasu suka musulunta, ta janyo wasu suka ɗauki addinin musulunci mai sauƙi. Da suna tunanin musulunci mai zafi ne. To wani bawan Allah yana jan sallah, kyanwa ta faɗo mai, bai razana ba, ya ci gaba da karatu, ya rungume ta, ya shafa ta, ta dira, ya ci gaba da sallarsa. Akwai wanda yana sujada, akwai wanda ga sunan duka muna gani. To su a tunanin wa'annan arnan ganin suke musulunci, su abin da suke, duk wanda yake mukin musulunci da ya tashi zai ce musulmai suna kashe, ma'ana jihadi zai kawo. To me yakon ya ce jihadi sai ya ce musulmai suna kashe kaza. In ba haka ba, abin da ake wa Falastinawa, arniya ma cikin arnekun cewa ta ya cancanta Allah ya masa azabar da ya faɗa zai musu, wanda ba musulma ba fa ta ce lallai kuma ya cancanta Allah ya masa irin wannan azabar da ya ce zai musu. Saboda yadda za a je a kashe mutane, a tashi su daga aiki, a kashe su a kawai. To ina kuma ka taba ganin musulmi? Yanzu gawo mun duniya ɗaya, ƙasa ɗaya da za a ce musulmai ne zalla suka je suka farin ba musulmai ba, ka gani? Babu. Amma ka ƙasashe nawa za ka ci gaba da lissafi wanda za ga ko mu a Najeriya kafin ai abu abin da yake a kudu an yi arewa sau nawa? An fahimta? To saboda arewa nan fa akwai arna a ciki, ba inda a arewa babu inda babu arna, amma an fi kuma mafi yawa abin ya fi sauka kan wa musulmai. An gane? Suwa fa? To Allah ya ba su mafita. Allah su ne aka kai hari kwanaki? A'a, ba shi na san wannan kwanaki can su ne aka kai?
Eh, wannan gefen ruwa.
Na'am?
Bai daɗe ba an yi musu amma.
To in wannan ne kuskure aka yi. In dai wanda na samu labari ne, a nan masallacin na faɗa.
Wannan har yau ɗin nan ma a zuwa da wani wallahi.
Eh, ai abin da nake so in tabbatar kuskuren shine abin da ya faru a yadda labari ya zo. Ba na Kaduna ba, a Plateau, Mango ai Plateau ce.
Ma yankin ba yankin ne kuma gefen bangon amma dai Wanda aka kashe da mutane.
Wanne? Kwanaki lokacin Kirsimeti shine?
Eh, kafin Kirsimeti ko bayan Kirsimeti, bayan an yi watan na
Eh, ba na Kaduna ba fa.
Eh, bayan na Kaduna.
Eh.
Ai akwai wanda ya faru a yi. Amma ba a cikin wani
Yawwa. To wannan abin sai da aka yi hasashen zai zama da matsala. An fahimta? Amma ba faɗan abin zan ba, amma zai zama da matsala inda haka ne. Wato duk lokacin da aka ce ga arna ga musulmai, amma wani lokacin an zauna lafiya an yi kaza, sai kuka ce sai kun je kun rama wani abu. To idan suka tashi abin ba zai zo daɗi ba. An fahimta? Saboda abin yadda da su suka zo da labarin, na ce to aiko ne a ganna nan babu riba kuma ba alheri ba ne. Amma na kawo misali da cewa to ku in suka je ranar idi fa sai sun fi muku barna sama da kowa. An fahimta? To Allah ya kiyaye, Allah ya kawo mana ƙarshen abu. Allah ya kiyaye, Allah ya kawo mana ƙarshen abu. Babu rukusatu bi fadlil wudu'il mar'a, babun da ya zo na an yi sauƙi ragowar ruwan mace za a iya amfani da shi. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا أبو الأحوص عن سماك بن حرب عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله عنه قال اغتسل بعض أزواج النبي صلى الله عليه وسلم في جفنة. Wata cikin sahin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tayi alwala a kwatanniya ko wanka, tayi wanka da kwatanniya. Fa ja annabi sallallahu alaihi wasallam yaktasila aw yatawadda'a, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da niyyar ya wanka da wannan ruwa ko ya alwala. Dan kuna mana wannan. Sai ya zo da niyyar ya wanka ko ya alwala. Faqalat ya rasulullah inni kuntu junuban, tace ya ma'aikin Allah na kasance ina cikin janaba. Faqala alma'u la yujnib, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, ruwa ai baya janaba. Qala haddathana Ali bin Muhammadin qala haddathana Waqi'un an Sufyan an Simak bin Harbin an Ikrima an Ibn Abbas radiyallahu anhu anna imra'atan min azwajin nabi sallallahu alaihi wasallam igtasalat, wata mata cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam masu daraja da albarka ta yi wanka Min janabatin, wankan janaba, fatawadda'a aw iktasala, sai alwala ko yayi wanka da ragowar ruwan, min fadli wudu'iha, daga ragowar ruwan alwalata. Qala haddathana Muhammad bin Musanna wa Muhammad bin Yahya wa Ishaq ibn Mansur qalu haddathana Abu Dawud qala haddathana Sharik an Simakin an Ikrima an Ibn Abbas radiyallahu anhu an Maimunata zawjin Nabi sallallahu alaihi wasallam anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam tawadda'a bi fadli ghusliha min al-janaba. To kun gani a nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wanka da ragowar ruwan Nana Maimuna. An fahimta? Babu nahi an zalika, babu da ya zo an hana yin hakan kuma. Qala haddathana Muhammad bin Bashar qala haddathana Abu Dawud qala haddathana Shu'ba an Asim al-Ahwal an Abi Hajib an al-Hakim bin Amr anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naha an yatawadda ar-rajulu bi fadli wudu'i al-mar'ati. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana namiji alwala da ragowar ruwan mace, amma a nan ya halatta miji da mata su yi wanka kamar yadda za mu karanta insha Allah ko rana ita yau ma dai haka insha Allah. To amma idan namiji yayi wanka da ruwa, to ragowar ruwan ya halatta matarsa ta yi wanka da shi. Idan mata ta yi wanka na janaba, ragowar ruwan ya halatta mijinta yi. To me yasa aka hana? An hana ne in ya zanto ruwan da ta yi kazanta da datti, akwai kyankyami ma, to wannan an hana ka amfani da shi. Ko kuma kai da kai wankan ga kazanta, ga alamomin majina, ga alamomin kaza, duk ba kyau, to sai ta ita kanta ɗabi'arta ba za ta yi amfani da shi ba, sai ta zuba. Amma ruwan gashi kamar ba a amfani da shi ba, yana nan lafiyar salau garau, sai ta yi amfani da shi ko kai amfani da shi, ko ku yi tare ko kowa da rago kowa, amma in ruwan yana nan a cikin mutuncinsa. Amma in ya zanto ruwan ya gayyara ya canza, to wannan an hana a amfani da shi. قال حدثنا محمد بن يحيى قال حدثنا المعلى ابن أسد قال حدثنا عبد العزيز بن مختار قال حدثنا عاصم الأحول عن عبد الله بن سرجس قال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يغتسل الرجل بفضل وضوء المرأة. An hana namiji wanka da ragowar ruwan alwalan mace. Kuma kun san da ai ba buta bace irin wannan, kasko ne, ƙwarya ce, amma yanzu buta ai ba za ka ji komai ba ma, saboda alfa take. Wal mar'atu bi fadli rajuli walakin yashra'ani jami'an, su fara gaba ɗayan su. Qala Abu Abdullah ibn Majah as-sahih huwa al-awwal wa Thani wahm. Yawwa, abin da yafi inganci magana farko, magana ta biyu wahami ne. Qala Abu al-Hasan bin Salama haddathana Abu Hatim wa Abu Usman al-Bukhari qala haddathana al-Mu'alla bin Asad nahu qala haddathana Muhammad bin Yahya قال حدثنا عبيد الله عن إسرائيل عن أبي إسحاق عن الحارث، هذا الحديث ضعيف الذي نحن على سرده، عن علي قال كان النبي صلى الله عليه وسلم وأهله يغتسلون من إناء واحد ولا يغتسل أحدهما بفضل صاحبه. Wannan hadisin akwai nakara cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana wanka da wasu da tare da iyalinsa. To kalmar tare da iyali zai iya ɗaukar mace ɗaya ake nufi, wannan ba laifi. To amma na biyu da aka ce kuma ba sa yin wanka da ragowar juna, to kaga ya ci karo da hadisin baya. An gane? Saboda haka hadisin yana da rauni ta fuskar isnadi. Da haka in aka hana, abin da yasa aka hana saboda wancan dalili. An gane da kyau? Yawwa. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta wa iyayenmu, Allah ya gafarta wa malamanmu, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.